Ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauki alƙawalin kawo ƙarshen yunwa a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, nan dai daraktan kamfanin Riz du Niger ne na jamhuriyar Nijar ya kai ziyara a wasu manya-manyan kamfanonin Riz du Niger wanda suke samar da shinkafa, wanda suke gyaran shinkafa, suna tace shinkafa domin al'ummar ƙasar Nijar su ci gaba da samun shinkafa mai rahusa domin wadata al'ummar ƙasar. Ya kai ziyara ne a wasu manya-manyan kamfanoni da ke cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar wanda suke aikin shinkafa, wanda suke ƙarƙashin jagorancin kamfanin Riz du Niger na cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Wannan alƙawari da gwamnatin CNSP ta ɗauka na ganin ta bunƙasa harkokin noma da kuma samar da shinkafa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar mataki ne wanda zai kawo ƙarshen yunwa nan take a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Daraktan dai ya yi wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci dangane da yadda ya ga ana gudanar da ayyuka a waɗannan manya-manyan kamfanoni na Riz du Niger na cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani wanda daraktan ya gudanar a wajen wannan ziyara da ya kai a wasu manya-manyan kamfanunnuka daban-daban da ke cikin ƙasarmu na jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, ku yi ƙoƙari ku yi sharing ɗin wannan bidiyon kuma ku danna mishi liking domin bidiyon ya shiga ko'ina, al'umma da dama su ga irin ci gaban da ƙasar Nijar take samu dangane da harkar noma da samar da abinci. Kamar yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, idan har muka mai da niyya, za mu iya samar da abincin da za mu iya gina ƙasarmu, har ma mu riƙa fidda shi wasu ƙasashe na waje domin a riƙa amfana da shi. Ga shi dai tabbacin alamu ya samu. Wannan alamomi da kuke gani duka waɗannan manya-manyan kayayyaki na aikin gyaran shinkafa ne a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Ga dai yadda bayanin yake, ga kuma za ku ji ƙarin bayani daga bakin daraktan kamfanin na Riz du Niger.
Ya kai babban daraktan kamfanin shinkafar na ƙasa Riz du Niger Abdullahi Abubakar da tawagar da ke rufa masa baya a wurare da dama, musamman inda kamfanin ya kafa injina don sussukawa da sarrafa shinkafa 'yan Nijar. Ta haka ne ya fara da Kirkissoye a nan birnin Yamai, daga nan ya je Kolo, sannan kuma ya wuce Tilaberi. A duk inda ya je dai yakan lura da halin da kayan aiki ke ciki, sannan ya tattauna da ma'aikatan, ya ji yadda suka tsara aikinsu, ya gargaɗe su kan cewa su yi aikinsu cikin ladabi da biyayya, saboda ta haka ne kaɗai za su iya taimakawa wajen sabke nauyin da shugaban ƙasa ya ɗora ma kamfanin na Riz du Niger. Gama abin da babban daraktan na kamfanin Riz du Niger Abdullahi Abubakar ke cewa game da dalilin wannan rangadi nasa.
Na farko dai mu gani ne kayan aikinmu ko cikin wani hali suke. In mun ko cikin wani hali suke, za ya sa mu ɗauki matakan da za ya sa abun duk da ya kamata a yi don kayan aikin nan su zamanto cikin hali na ƙwarai a same shi. Na biyu kuma, don mu tattauna ne da ma'aikata, mu ji abun da suke jira, kuma mu gani irin engagement inda suka ɗauka saboda Rini duka abun da aka yanka mata da ya kamata ta yi, a ce ta yi shi.
Shi dai wannan aiki na shinkafa yana ɗaya daga cikin maye-mayan ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani ya sa gaba a fafutukar da yake yi ta samar da wadatar abinci a cikin ƙasa, saboda babu bugun gaban da za ka yi ka ce kai ka ishi kanka muddin ya zamanto baka wadatu da abincin bakin ka ba.
Aikin da aka ba mu mission ce, ita kuma wannan mission ba ta Rini kawai ba ce, ta ƙasa ce duka gaba ɗaya. Abinda shugaban ƙasa ke so ya gani, a ce an wayi gari buhun shinkafa na jikka wanda ke jikka 10 yau ko jikka 11 ya koma jikka 9 ko jikka 8. To bisa wannan mun ɗauki niyya da za a aza tafiya wadda ta kamata, abin da za mu hiddowa cikin mu, cikin ma'aikatanmu, ya zamanto Kowane ɗan ƙasa bakin gwargwado, mai ƙaramin hali ma ya samu ya yi amfani da shinkafar da ke hitowa daga wajenmu. Yayin nan muka ce musu kowa bisa kan aikin shi ya tuna da cewa duk wanda ya kama aka yi aikin ƙwarai, kilo guda na farar shinkafa in ya hito daga ma'aikatanmu babbar tahiya ce wajen samun incin kanmu. Duk waga gwagwarmayar da muke ta yi ta incin kai ce.
Dabra da rangadin nasa dai, babban daraktan kamfanin na Riz du Niger Abdullahi Abubakar kan kai ma mayya-mayyan magabata ziyarar ban girma. Ta haka ne lokacin da ya isa Kolo ya gana da shugabar gundumar ta Kolo, ya yaba mata game da ƙoƙarin take yi wajen dafa ma tafiyar ayyukan kamfanin na Riz du Niger ta hanyar wayar da kan manoma da take yi. A Tilaberi kuma ya gana da gwamnan jihar Colonel Maina Bukar, wanda shi ma ya yi masa godiya game da ƙoƙarin da yake yi, sannan kuma ya buƙaci lallai a ci gaba da damawa da duk wasu masu hannu a harkar shinkafa domin samun ci gaba a duk wasu ayyukan da suke yi, saboda babban guri a nan shine shinkafa ta kai inda za ta taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
A nan kuma za ku ji cewa alaƙa tsakanin ƙasar Morocco da jamhuriyar Nijar na ƙara kyau. A ranar jiya ne ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare ya karɓi takardun sabon jakadan ƙasar Morocco wanda ya zo jamhuriyar Nijar domin fara aiki. Ya zo ne bisa jagorancin sarkin ƙasar Morocco, inda ya umarce shi da ya zo jamhuriyar Nijar domin fara aiki, domin gabatar da takardunsa a gwamnatin ƙasar Nijar na fara aiki nan take. Ga dai yadda lamarin ya kasance.